Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu ta Salinga Pi, ina ma kowa fatan alkhairi da fata muna lafiya. Dr. Zaki ya yi ƙoƙari gurin jawo hankalin mutane tare da ainihin tuna baya. Ya ɗauko tarihi dangane da yanda wa'yansu coins suka fara ainihin fitowa tun lokacin da aka haife su har suka girma suka fara amfani. Ya yi magana akan Ethereum, ya yi magana akan Bitcoin. In ban manta ba, duk da zan sako mana bidiyo ɗin mu kalla. Ina so da Allah mu kalli wannan bidiyo ɗin with keen interest, wato ma'ana mu mai da hankali, mu tsaya mu saurari bayanan da Dr. Zaki ya yi, yana da ainihin muhimmanci, ba don komai ba kar ka zo kana cizon yatsa. Na faɗa a wani bidiyo ɗina cewa duk lokacin da abubuwa suka tabbata suka kammala, Pi ya girma ya girgije ya zama, bari in bada misali, an ce mutum bai cika mutum sai ya kai shekara 40 ko yawwa, to bari in bada misali haka, amma wai yana nufin sai nan da shekara, na bada misali ne, yawwa. So ya cika ya bunƙasa. So yawanci waɗanda suke discouraging ɗinku, ma'ana suke sare muku gwiwa, iyaka su ce inna lillahi, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba mu zaci abin haka ba ne. Kaga sun gama cutar da kai kenan har abada. Aka ce maka kayi haƙuri, ba mu zaci abin zai zo ya zama haka ba, wallahi an gama da kai. Bari mu kalli bidiyon Dr. Zaki.
Da na duba farashin Pi yau, ya tuna min da Ethereum a 2015 da Bitcoin a 2010. Jama'a, assalamu alaikum. A yau da na tsaya na duba farashin Pi Network wanda yake a kusan $0.38, kimanin naira 580, sai labarin Ethereum a shekarar 2015 da kuma Bitcoin a shekarar 2010 suka dawo raina. Ga ɗan tarihin Ethereum kaɗan mu ɗan ɗana. An ƙaddamar da shi a ranar 30 ga watan Julai a shekarar 2015. Farashin farko da aka rubuta wa Ethereum shine $2.92, kimanin naira 4,500. Daga baya a Oktoba 2015 ya faɗi ƙasa zuwa $0.45, naira 680, daga naira 4,500 zuwa naira 680. Amma zuwa ƙarshen shekara ya dawo 0.93, naira 1,400. Sai kuma a March 2016 ya zarce dala 10, wato kimanin naira 15,500 kenan. Sannan cikin watanni kaɗan ya wuce $18, wato naira 27,000 kenan. A yanzu kuma Ethereum yana farashi sama da naira 4,400 a dala, wato kimanin naira miliyan 6,800 kenan a kuɗinmu na Najeriya. Ku tuna, Ethereum bai fara da ƙarfi ba, amma ya tashi saboda mutane sun yarda da farashin blockchain, sannan kuma da fasaharsa da manufarsa. Haka zalika, mu koma kan Bitcoin. Ga ɗan tarihin Bitcoin kaɗan. An ƙirƙire shi ne a 2009, wani wanda ba a san waye shi ba mai suna Satoshi Nakamoto ya ƙirƙire shi. A 2010 aka fara cinikinsa da farashi ƙasa ƙwarai sosai, kusan 0.003 kacal, kimanin naira 4.5, wato wanda ko naira 5 Bitcoin ɗaya bai kai ba a wannan lokaci. Transaction na farko da aka fara da Bitcoin shine inda Laszlo Hanyecz a lokacin ya siya pizza guda biyu da Bitcoin wajen 10,000 a ranar 22 ga watan Mai 2010 kenan. A hankali mutane suka fara ganin amfanin Bitcoin, sannan suka fara rungumar fasahar blockchain. Yanzu kuwa Bitcoin ya kai darajar $117,000, wato kimanin naira miliyan 179 kenan a kuɗin Najeriya. Shi ma ku tuna, bai fara da ƙarfi ba, amma ya zama uba ga dukkan cryptocurrencies a duniya. Yanzu Bitcoin shine na ɗaya, Ethereum kuma shine na biyu a duniyar crypto a yanzu. Yanzu idan muka dawo ga Pi Network, abin da nake gani shine tafiya ɗaya ce mai kama da su.
Har yanzu Pi yana matakin farko, akwai sauka da tashi, akwai shakku da ƙorafi, amma akwai manyan abubuwa guda uku da za su iya bashi ɗaukaka. Na farko shine vision, wato manufarsu, abin da core team ke son cimmawa a nan gaba. Na biyu shine community, wato al'umma, yawan pioneers da ke tallafawa Pi a kimanin ƙasashe 170 da wani abu. Real world use cases, wato amfani a rayuwa inda Pi zai zama abin amfani a zahiri kuma yana da utility mai kyau. Idan muka tuna da yadda Ethereum ya sauka daga $2.92 zuwa 0.45 kafin ya yi tashin hankali, da yadda Bitcoin ya fara da 0.003, wato naira 4, kafin ya kai dubban daloli, me zai hana Pi ma ya yi irin wannan tafiya? Pi ba kawai coin ba ne, motsi ne, tafiya ce, tarihi ne da ake rubutawa a idanmu. Kamar yacce muka tabbatar da wa'ancan a baya, haka shi ma Pi zai tashi. Daga fitowarsa zuwa yanzu ya taka mataki na 37 a duniyar crypto. Me zai hana shi zuwa top 10? Kada mu bari lokaci ya wuce mu, mu zo daga baya muna da na sani, muna cewa da mun san Pi haka zai tashi da tuni mun yi nasara tun farko, kamar yadda ake damuwa akan Bitcoin a baya. Dan uwa, idan dai ka san cewa kana da ra'ayi mai kauri akan Pi, ka sa mana a comment section, me kake tunanin Pi zai faru?
Allah ya saka maka da alkhairi, matashi mai ƙoƙari. Har ga Allah ka fita haƙƙin al'umma, har ga Allah ka fita. Idan mutum ya ga dama ya bi shawarar ka, fa ni'ima, in bai bi ba ya dai rage nashi, amma ka fita, domin ka ga ya ɗauko mana yadda tarihin abin yake. Misali ma, ina jin yayi magana akan Ethereum, yanda abin ya faru, ya ɗan fito sai ya ɗan sauka, ya sauka can ko dai tashi cillawa. Ai kun gani, ba labari ake baku ba, a'a, kuna ganin zahiri ne, kuma ana muku kwatance cewa abubuwan da Pi yake ɗauke da shi duka ya fi na wa'yancan, tunda har yanzu ba a samu wani coin ko kuma iya wani crypto da ya sami community irin Pi ba. Ƙasa 100 da wani abu suke mu'amala. Akwai ƙasashe da in ka tafi yanzu za ka iya shiga shago ka yi mu'amalar ka. Akwai gurare da dama. To me kake jira? It's not late. Kana iya rajista kai ma ka shiga ka yi kale. Allah dai ya datar da mu, kuma Allah ya ba mu sa'a. Ina ƙara jinjina maka a Dr. Zaki da irin wannan ƙoƙari naka. Allah ya saka maka da alkhairi. A ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing ɗin videos ɗinmu. Mun gode.